Ku gane, kowace mazhabi tana da wani ka'ida na usul fiqh, tana da wani ginshike take tatan fiqh na fiqhunta a ciki kowace mazhabi. Misali, mazhabin Malikiya tana da ka'idan da wani mazhabi ba ta da shi. Wani mazhabi me ka'idanta? Shine mazhabin Malikiya suna fifita ra'ayin ahlul Madina, ra'ayin 'yan Madina akan me? Hadisan daidaikun mutane. Mazhabin Malikiya suna fifita ra'ayin 'yan Madina akan daidaikun hadisai, wanda kira da Larabci hadisul ahad. Amma mazhabin nan guda uku sauran nan, su ba ruwansu da zancen wani wai wani gari ko kwai Madina, matuƙar hadisi ya tabbata shi kenan, an gama komai. To daga cikin ukun kuma, wanda ya fi sananta wajen idan har ya ga hadisi ko a gidansu ake zai bari, Ahmad ibn Hanbal. Shi yasa ana kiran shi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, don shi baya wasa da sunnan Annabi. Daga zarar ya ga hadisi, wallahi ba ruwan shi da wai ra'ayin waye, ra'ayin waye, ra'ayin waye. To Ibn Taymiyyah haka yake. Shi idan ya ga hadisi baya taklidi a cewa a mazhabin mu akwai ko kuma wata mazhabin akwai. Shi in ya ga hadisi to nan yake. Kaga na muka fahimci wannan kuskure wannan malamin, na ɗaya bai karanta daidai ba, ya yi hayanci cikin karatu. Na biyu kuma a nan muka fahimci wa shi ba shi dan mazhabi ne mai Ibnu Taymiyyah din ma. To sai a buga mana, a bugo waya a faɗa mana, shin wannan maganar malam da wannan malamin na karanta gaskiya yayi ko kariya yayi? Me yake fara ake barashin ba san ma yasa ake barashin ba. Ana sauran kira ne? Ban shiga Jawahir Ma'ani ba, akwai Jawahir Ma'ani fa, wallahi akwai. Ni kuma yalla boy, ka manta da ni ne? Kun manta ne? Yanzu ai zan kaddara ma yadda ya ɗauka topic ɗin, Ibnu Taymiyyah yana kori mutane kan mazhabi, kaddara ma haka. Kuma a cikin wannan katun ya ce wai ta ya zaka zama ahlus sunna baka kan mazhabin Malikiya, baka kan Hanafiya, baka kan Shafi'iya, baka kan Hanbaliya, ta ina zaka zama mazhabi? Wai ka zo gida ta ƙofa ba ta window ba. Da zai bugo waya yanzu, da zai bugo waya, da ya ci kudansa wallahi. Tambaya biyu kacal sai ya musulunta, wa rabbil Ka'aba. Tambaya biyu kacal a Jawahir Ma'ani zai musulunta. Dalili kafin bari man tabo kaɗan, kasan ka tabo da yawa za su samu wajen kaɗan kawai zan taba. Shin yanzu wai mutum zai yi ibada, ya zama kuma yana kan sunna, ya zama yana kan daidai, amma baya kan mazhabi ko ƙwaya da guda hudun nan? Su zake tambaya. Ni zan kawo ne a littafin. Kaga Ibnu Taymiya ba muka ce shi baya takalidi na mazhabi, kuma takalidi mazhabi abu ne su ƴan mazhabi ma sun hana. To ni zan kawo daga littafin su yanzu na kaga na je taimaka na ajiye su guri kusan 10 na rubuta na ajiye. Zan kawo na cewa ya halatta ka ƙyale Malikiya, ka ƙyale Hanafiya, ka ƙyale Hanbaliya, ka ƙyale gaba ɗaya in har ka fahimci wani abu ka sai a kai. Zan kawo ya halatta, wallahi zan kawo ya halatta. Ashe kana yin addini ko baka kama zabi na guda huɗu? Ashe kana yin addini kuma addini zama karbabe? Haka ya fara kai bari ma ba haka ba. Zan kawo guri biyar, guri biyar ko in ji sama da haka. Ana faɗin a ciki cewa duk wanda ya ce wai addini ka bai sayawa ko kuma tafiyan ka bai yi ba in baka kan mazabi guda huɗu, ɗaya cikin huɗu nan baka kan guda ɗaya bai yi ba, an ce jahili ne a'ama. Me ma'ana a'ama? Makafin jahili ne. A ciki fa, ba ni na faɗa ba fa, wallahi a littafi na ne fa, a Jawahirin. Bari ku ga ko ban kar su ce ma wai wani littafi na ajiya gaba na. Kun ganta? A nan zan kawo ta. Duk wanda ya ce wai sai da mazabi ɗaya za a addini, ya ce makahon jahili ne. Kaga shakaran yana fara na ce jahili, ba ne na fada ba, waya gaya Ahmad Tijjani yau yau ma haka ne, ba ni na gaya ba, shehunnai ne suka fada ba, makahon jahili ne baki wani. Kuma sun kawo dalilai.
A littafin Rima na Futi, Umaru Futi, a littafin Rima ya bata kusan safaha 13 zuwa 14 akan bin mazhabi. Allah, akan bin mazhabi safa 13 zuwa 14 ya bata akan bin mazhabi. Sai da ya wanke su tas tukunna, sai na ga ra'ayinsa na Ibnu Taymiyyah kunnin doki wallahi. Na ce waɗannan tabbacin ba su gane gidansu ba. Kuma ka tabo har ila yau akwai cikin bukin da Mustafir ba zan kawo maka. Shi wai ni shi Abu Hanifa ɗin nan ma da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Amr ibn Hanbal aina suke kwankwadan mazhabin? Ku bugo ku gani kon Allah, ku bugo ku gani kon Allah, ku bugo ku gani kon Allah. Na gama da wannan. Akwai a ciki magana malami, akwai a ciki magana malami, akwai a ciki kirkira ne ko wahami ne? Baran ba da hukunci ba su ba kansu hukunci. Za mu dawo na biyu, kasan 20 ne yanzu, saura sha nawa? 19. Abun da aka faɗa duk duniya babu. Wannan ba littafin ku ba ne, wannan ji za ku yi kida kuna ya ku rubuta, amma kuna iya rubutawa shafa na zai za ku ji yana faɗa littafi kuma yana faɗa shafi, yana kuma karanta abu da cikin shafin, amma duk duniya babu. Wa rabbi Muhammadin, duk duniya babu. Abubuwa na ce a guri kaza ga 50,000 ita ma a je. Ni na bakin cikin ba sa kira wallahi. Kuma wallahi shakar da na yi fati a nan suka dame ni wa Allah. Na ce wai masa barko haɓa ne sai kun na tashi na yi fati kuna damina. Hau sama. Ku saurara.
Kuma mu shiga cikin Ibn Taymiyyah.
Yawwa.
Yake kalwa. In an ce ɗan ɗarika suna kalwa, suna shiga cikin ɗaki suna addu'ar su, sai a ce a ga su an kawo wani bid'a, an ce ga su ana tarbiyya da sauransu. To ya Ibn Taymiyyah yayi tarbiyarsa? Shi ma yana nan gashi. Za mu shiga cikin Madarijus Salikin.
Wani littafi? Ku ji safa da juzuyi zai fada. Ku ji mai kyau.
Safa juz'i na biyu, safa 191, Ibn Taymiyyah.
Safa 91, juzuyi ga ta nan. Juzuyi ta biyu, Madariju Salikina. Safa nawa? Safa ba dari da nawa? 191 ba? 191 ko? Ko? Ga ta nan. 191 ba? 91 ba? Ga ta nan. Bari mu mayar baya kun karaji. Nawa ya faɗa?
Biyu safa 191, Ibn Taymiyyah yakhlu bi ghari Hira'a min an-nas liku
Yahlu bi gari Hira minan nas.
Ma yaridu alaihi min al-wahyi. Ka gani yadda wahayin ya lokacin da wahayi na biyu safa 191, Ibn Taymiyyah yakhlu bi ghari Hira'a min an-nas li quwwati ma yaridu alaihi min al-wahyi.
Kun ji me ya faɗa ko? Ibn Taymiyyah yakhlu bi gari Hira minan nas li quwwati ma yaridu alaihi min al-wahyi. Kun ji har ya ja kalman ko? Kuma ya faɗi shafi ba, kuma ya faɗi littafi ba, kuma ya faɗi juzu'i ba. Wa rabbil Ka'aba, duk duniya babu. Na ce wa rabbil Ka'aba, duk duniya babu. Ga littafin a hannuna, wallahi kalman mawahayi babu a shafir. Kalman magana Ibn Taymiyyah babu a shafin. Wallahi nake muku rantsuwa. Abugo gashi nan ina nan ban tashi ba, abugo a ce ban gani ban idon nawa ne baya ganewa. Karanta ga ta littafin a hannun sai in ba wani ya karanta. Yanzu wannan shine jama'a malanta, shine amanar ilimi. Bari ko ku ji fassara da zai ba wannan kalmar da ya faɗa.
Yadda wahayin ya lokacin da wahayi, ma'ana ilhamin Ubangiji yake zama masa, to abin in ya tsanani wannan kuma shi Ibnu Kasir ya Ibnu Qayyim al-Jawzi an zo gurin waɗansu mutane kamar ba su musulmai ba ne, babu wali a cikin su ake.
Wani ya so ya ce ana yi ma Ibn Taymiyyah wahayi. Idan an fara masa wahayi sai wai ya je garu Hira, irin yadda ake wa annabi wahayi a garu Hira. Sai shi ma ya je garu Hira ana yi masa wahayi, zai bar cikin mutane don zafin wahayin da ake saukar masa. Wai sai ya je garu Hira a saukar masa da wahayi a gurin.
Na ce kalman nan ba ma littafin na ma kare ba wannan kare ba ma. Wannan musa babu, ba wannan kare ba, duk littafin Ibn al-Qayyim ka kawo 50,000. Ko a ina ne ka kawo littafin Ibn al-Qayyim ne ga 50,000. Wallahi duk duniya babu. Ko rubuta sha inda ya fada ba? To za mu shiga eh? Eh? Eh, in zan kara za mu shiga na wani kuma. Za mu kawo wani karyan har yanzu. Ku ji mai kyau shi ma.
Ne kamar yadda ma'aiki yana barin mutane, shi ma yana fita gar Hira, yana wahayi, yana ana kawo masa wahayi. To a wani lafazin ma yake gaya mana.
A wani lafazi ko? Sakan riwaya kenan? To ku ji.
Kana bidayatu amri, a farkon lokacin ka yake
Kana bidayatu amri, a farkon lokacin sa, ku ji larabcin.
Yake cikin farkon lokacin sa, in an shiga cikin juz'i na biyu, safa 250.
Juzuyi safa. Ga ta nan. Juzuyi na biyu, safa 250, ga ta nan. Ku ji me zai faɗa.
Amana ya khuruju ila sahara'i, ya fita jeji, ya khulu anin nasi, ya bar mutanen gaba ɗaya, li quwwati ma yaridu alaihi, tsananin abin da yake ake nufi. Wani wahayi ne yana zuwa wa mutum a wani lokaci lokaci, to shi ma yana zuwa masa wannan lokacin, sai zai bar mutanen ya fita cikin jeji ya zauna ya shiga.
Kun ji ya kira juz'i, ya kira shafi, ya kira nomba, ya kuma karanta lafazin ba. Wa rabbil kaba, duk duniya babu. Duka duniya babu wannan magana. Duk duniya babu. Anan ake kirkira kawai a fada. Wai ya me maza yi kawai a bakanta wannan bawan Allah. Kawai a sa a cusa zukatan mutane ke yayyan wannan mutumin. To a haka ake yanzu dukkanmu muna kyaman Iblisu. Ko ba haka ne ba? Wani ya sa muna kyamansa? Allah ne. Annabi ne koyar da mu halin da yake ciki. Sai muka fahimci muna kyamansa. Ba ma shi ba, ko ire irinsa daga cikin mutane, shaidanu mutane, muna kyamansu. Me yasa? Allah ne ya sa zukatan mu kawai muna kyamansu don ya fahimtar mu addini. To karanta mu da cikin Qur'ani da hadisi, za a iya gane wane ne makaryacin. Ana iya gudun abun, amma ba sai ka kawo babu ba ka faɗa kuma yana kyamansa. Ai baka gane ba ne. Yau in ka bari babu, gobe ka bari babu, jibi ka bari babu, sanda aka fahimce ka kai za mu yarda ka wani abu gaban. Kyaman ka za yi wallahi, don za a gane cewa kai kana kariya, baka faɗin gaskiya ne. Amma yau ka faɗi gaskiya ana gudun ka, ka faɗi gaskiya gobe ana gudun ka, wallahi sai sun dawo, sai sun dawo. Yanzu sanda na fara wannan da'awa na yakan wannan yan bidan nan, wallahi duk Maiduguri ni kaɗai ne. Duk Maiduguri ni kaɗai na cika ya wanda suke kusa sun sani. Na sha irin wahala da ya wuce misali akan wannan da'awa. Na kusa da ni, na nesa, na ji abubuwa da yawa, na kuma abubuwa da yawa. Amma yanzu da nake magana, yanzu da nake magana, malamin da gari nan baya bayana wallahi kadan ne. Me ya kawo haka? Ka fari abun akwai, za su zo, za su zo. Yau to mu shiga na gaba kuma har yanzu wata kariyar daban.
Zakaru wanda ya tara duk fannoni na fiqhi na addinin musulunci, kai za ka yi laifi, mutane su ce ka yi laifi, amma shi yake ba da bayanin cewa a cikin as-sarimul maslul ala shatimir rasul.
A cikin me? Asarimun ala shatimir, littafin Ibnu Taymiyya ne. To bai mu sani ba ko zai kawo shafi, amma ba zai kawo ba da gangan. Me ya sunan shi muka fara da sasa ba zai kawo sunan littafin shafi safuhan ba, kaga ya faɗi sunan kawai ya sha iska. Bari ku ji.
Wannan littafi yake ce law ka lamma kana az-zambu a cikin as-sarimul maslul ala shatimir rasul, a cikin wannan littafi yake ce law ka lamma kana az-zambu ahabba al-ashiya'i ila Allah ibtala bihi nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Rasul, a cikin wannan littafi yake ce law ka lamma kana az-zambu ahabba al-ashiya'i ila Allah ibtala bihi nabiyyana Muhammad.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kun ji me ya fara?
Wai a cikin littafin Asarimul Maslul ala Shatmi Rasul na Ibn Taymiyyah, a cikin an rubuta wai sanda zunubi ya zama Allah yana so, lamma kana zambu ahabbu ila Allah ko ahabba ila Allah, lamma kana zambu ahabba ila Allah ibtala bihi nabi. Wai sanda Allah ya zama yana son zunubi, sai ya jarabi annabi da wannan zunubin. Bari kara mayar baya ku jami'a me zai faɗa.
لما كان الذنب أحب الأشياء إلى الله ابتلى به نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم. Laifi da ya kasance babu wani abin da Allah ya so shi kamar laifi. Laifi abu ne Allah ya yarda da shi, don haka aka jarrabi ma'aiki da laifi.
Kun ji? Wallahi duk duniya babu wannan ma, duk duniya babu. Abubuwa ga mana ga 50,000 ita ma. Duk duniya wallahi babu. Ba ma sani musulun ba, kakab duniya babu wannan magana. Kakab duniya babu wannan magana. Wai zunubi abun so ne a gurin Allah. La ilaha illallah. Sai kuma ya jarbi annabi da zunubi. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ko kwatankwacin wannan kalma a duk littafin Ibn Taymiyyah babu kwatankwacin wannan kalma. Amma ni na isa an kawo maka a cikin Jawahirul Bayani, kai haddari ma huma a ciki. Zan kawo maka yanzu, ka bugu ka cewa aina ne yanzu a wannan zaman, wa rabbi ka ba zan kawo maka cewa zunubi, zikiri yana kara zunubi. Kai zikiri ga Allah, kana ambatan sunan Allah, yana kara zunubi. Eh ƙwarai, abba yalla boy, mu kuma su buga mana, su buga mana. Ba ga nan ba, ai kariya ba, an ce ba kariya kusa da gida ko haka ne ko? A cikin Jawahirul Ma'ani akwai, a cikin Rimahu ma akwai, bari man kara na buƙatar aka da siya ma akwai, wallahi akwai a ciki. Zikiri yana kara zunubi, rashin zikiri yana kara maka lada da ɗaukaka. Ba topic din ba ne, shi yasa kawai yanzu ai maganan zikiri yana ai magana wai Ibn Taymiyyah ya zunubi, shi yasa na tuno wancan din. In ba ka wannan ba shine topic din ba, amma in wani suke su bugo, zan yi musu an ba su amsa yanzu. Mu je kariya na gaba. Cewa nake kariya? To me kariya da malar Hausa? Ba shine kariya ne ba? Mu je na gaba.
Amfani zai ma mutane babu wani abin, har ma Ibnu Taymiyyah, Ibnu Qayyim da kansa yake faɗa cikin nan. Na gani a cikin kuma a littafin sun da ake ce mana Uqudud Durriya, a cikin ake tabbatar mana cewa qabru Ibnu Taymiyyah mubtagal fadli wal ula wasu gurin neman falalan Ubangiji da yake.
Kabarin Ibnu Taymiyyah, kabur Ibnu Taymiyyah mubtagal fadli wal ula was sudud ko wasud, aka fara haka ya fara. Wai kabarin Ibnu Taymiyyah was su'ud, haka kabarin Ibnu Taymiyyah, kabarin Ibnu Taymiyyah a cikin wani littafi wai bai kawo shafi ba, kage yake faɗa shafi da sasa kenan. Yace a cikin littafin Uqudud Durriya an rubuta cewa wai kabarin Ibnu Taymiyyah wai mubtagal fadl, wajen neman falala, wal ula, wajen neman ɗaukaka, wasud, wajen neman sarauta da sauransu da kwanciyar hankali. Haka a littafin a rubuce ya ce. To nace wallahi duk duniya babu. Nace wallahi duk duniya ba wannan zancen. Ba ma ku duniya ba, duk duniya kakaf babu wannan zancen. Yanzu shine za kake koyar da al'umma Maiduguri. Me kake su gane? Me kake su koya? Me kake koyar da su ne? A nan an kira ka a DSS Center kace kana koyar da su addini ne. Wannan shine addini da kake koyar da su? Wannan shine addini da kake koyar da su? Mu je na gaba. Ai abu suna da yawa. A ciki ya girma, shi yasa ai. Alquran a ciki ya girma. Yanzu ko wani karatu da nake kunna ya kai shekara 10. Na farkon sabo ƙarshe shekaran jiya na yayi. Kina ciki ya girma ai ko? Ga wani kuma kwaje.
Ba a iya gama aiki a faɗi ya faɗi wani abu a cikin mafarki a yi amfani da shi ba. To wannan ba sauran bayanan zan bar shi lokacin muqabala.
Mukabala.
To Ibn Taymiyyah wani irin gani yake wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib? To wani irin gani yake wa imanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib? Sai yake ce mana a taƙaice dai a cikin juz'i 203. Ibn
Juzu'i ita magata juzu'i na nawa? 8, safa 208. Juzu'i na 8, shafi 203 kai. Juzu'i na 8, safa 203. Zan ƙara mayar baya kaɗan.
Safha 203. Ibn Taymiyyah ya ce sai na Ali ba mumini ba ne, kafiri ne.
Bari mu baya ku ji test ɗin da yake shiga yana hana dan hana ku abun nan.
Safha 203. Ibn Taymiyyah ya ce sai na Ali ba mumini ba ne, kafiri ne.
Kun ji ba? Amma bai kira larabcin ba da gangan ai. Ga ita, ga safa 8 ɗin. Safa 200 da nawa ya ce? 203. Ga ta nan. Ga 203. Ga 203. Kun ganta? To a shafin ma kwata-kwata ba suna sai na Ali. Sai Ibn Abbas ne da Dahab da Sufyan Sauri da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Safan kakaf ba ma sunan sai na Ali. Ba ma Ibn Taymiyyah a ciki. Wai ya ce sai na Ali ba mumini ba ne, kafiri ne. To a kawo gurin nan. Na san ina yake nufi. Inda yake target din na sani. To kalmar nan da ya faɗa, sai na Ali ba mumini ba ne, kafiri ne. Wannan na lecture guda a kan shi. Na lecture guda a kan shi, na kawo gurare sama da 10. Gurare sama da 10 na kawo, ƴan uwa sun sani, na ba su. Ibn Taymiyyah yana cewa sai na Ali mumini ne. Imana ma cikakken imani yake da shi. Na kawo guri sama da 10 na ba al'umma. Ina ne aka ce ya ce sai na Ali ba mumini ba ne? Ka kalmar nan a kawo mana gurin. Akwai wani na gaba.
Maganan da ya fi inganci, don haka sai na Ali imaninsa bai inganta ba a cikin musulunci, kafiri ne.
Kaji kafiri.
Ibn Taymiyyah ya yake wasafa, ya yake matsayin khilafan sai na Ali da kuma irin abubuwan da yayi a cikin musulunci, ya matsayinsa. A shiga cikin Minhaju as-Sunna, juzi na 8, safa 241, ya ce
Juzi na safa, kaga hadda kama littafin, hadda kuma faɗin safa da namba. Amma wannan kafa wallahi gaba ɗaya fa kirkira fa wallahi a gidansu kawai ya kirkira abun shafi tara shi. Wa rabbil kaba. Ku ji me zai faɗa.
Garin da sai na Ali ya buɗe shi a lokacinsa, babu kafirin da ya mutu a lokacinsa.
Kaga shi ma bai ja larabcin ba. Wai yake babu da garin da sai na Ali ya buɗe a lokacinsa. Wai inji Ibn Taymiyyah kenan, a mulkin sai na Ali ba wani garin da ya kwata ya kara musulunci, babu. Babu inda ya haifar da wani alkhairi. Babu. Kalmar nan ka kawo ga 50,000. Kowane littafi, ba ma wannan kadai ba, dukkan littafi ka kawo, wallahi 50,000 zan baka. Ina cewa 50,000 ba don ni zan iya ne ba. Don shi ne kawai zan iya. Kar inda kawai farin baki na sai zan baka miliyan, haka zan fara. Ka san ina ce baka zan baka miliyan ba ka gane ba, don ka san ni ma ban kai miliyan din ba. Zaka kwana haka, amma dai 50,000 zan iya bayarwa wallahi. Saboda haka zan iya ba 50,000. Kawai na fara don zancen ya dani ne, amma ba haka ba, ko sama da hakan da akwai zan ba, don na san babu ne. Kalmar nan wallahi babu. Ko kara akwai wanda ban.
Bai yi ma musulunci amfani komai ba.
Sai na ne kenan bai musu amfani komai ba, wai je Ibn Taymiyyah a kawo gurin.
Ibn Taymiyyah matsayin ilimin sai na Ali a gurinsa ya kasance juz'i na 8, safa 23.
Juzu'i safa, wallahi babu da duniya. Ka la ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk duniya babu wallahi. Bari ku ji me zai fara.
Yaƙin da sai na Ali yayi a cikin musulunci, in kuma ta'awili yayi, to faqad naza'ahu akthar ulama, yawancin malamai suka
Kun ji wayin ta'awili ya hadda kawo larabcin, faqad naza'ahu aksarul ulama. To kalman faqad naza'ahu aksarul ulama a duniya littafin Ibn Taymiyyah kakaf ba kalman nan. Ga fili ga mai doki. Wai faqad naza'ahu, bari ku ji waya gaba, wai waya faɗa haka in ba kare ba yake fara, wai yake tambaya wai waya bari haka in ba kariya ba. To kuma shi ya faɗa fa. Bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji.
Daidai ba. Dan Allah, wani.
Malami ne ya faɗa. Waye ne? Kowa ya san wanda ya faɗa. Duk littattafan duniya ana bi ba za a samu wannan magana ba sai gurinsa.
Sai gurin kariya ka.
Wai fa kana za'abu akthar ulama'i wa in kana ma fa'alahu min al-qital muta'awwilan.
Karba hada karba.
Wa za'ama annahu mata wa lam ya'lam kaseeran min abwab al-fiqh.
Karba wa za wa annahu mata wa lam ya'lam kaseeran min abwab al-fiqh. Wai sai na Ali ya bar duniya bai ma san komai na fiqh ba, wai in ji Ibn Taymiyyah. A kawo gurin gashi mutan 50,000. Hatu burhanakum hal indakum min ilmin kul falillahi alhujjatul nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Me ya malam yanzu kana ga Allah bai tambaya ne wai? Allah baya tambaya ne. Allah ya ce liyas'ala sadiqina an sidqi. Allah zai tambaye mai gaskiya kan gaskiyansa. Gaskiya fa zaka fada, wallahi sai ya tambaye ka kan gaskiyan nan. Bare kirkira. Gaskiya tak sai an tambaye ka. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Manzo ma za mu tambaya balle wani. Haka Allah ya fara, manzo ma shugaban za mu tambaya bare mabiyin. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yanzu kana ga ba tambaya ba, haka kawai ka sha ka fada kawai ka sha ya wuce haka kawai. Ni da shi da muke san da muke magana da shi kusan awa 4 muke magana da shi. A ciki wa ya ce wai Ibn Taymiyyah ba ya ce a kansa shi annabi ne ba. Ku ji kalmar nan a gaban Allah zan nanata, a gaban Allah kalmar nan zan nanata in Allah ya tambaye ni. Haka wallahi ya gaya mun. Ni da shi ne ba ma wai sai dai wayan shi ne ta fason da mala'ikun. Ni da shi muna waya haka ya faɗa. Kuma akwai almajinsa a gurin gefen a zaune. Ya ce wai ba Ibn Taymiyyah ce da kansa shi annabi ne ba. Na ce kawo gurin, kawo gurin. Kusa me yayi? Mai karya baya dana karya ko? Na ce kawo gurin littafin da ya ce akwai a cikin duk duniya ba littafin. Wallahi wallahi duk duniya ba Allah na ce ku duk duniya ba wannan ba mai sunan littafin mai wannan sunan. Na ce aka na makala yanzu baka tsoron Allah. Na ce yanzu kan wallahi ka karya. Na ce duk duniya ba wannan littafin wallahi na ce. Ka ce sai na Ali shi gashi na da Kanuri ya faɗa ne. Shi hana ce muku nake fassara muku da shi Kanuri ya faɗa. Ka ce sai na Ali ga karatu. Ya ce sai na Ali a lokacin mulkinsa duk inda ya kai yaki za a komar da shi kaskantacce. Duk inda ya tafi yaki baya zuwa da nasara. Yanzu wannan littafi, wannan karatun na me na wani shekara 2016 fa. Yau shekara nawa? Eh? Shekara nawa? 2016 ne. Eh? Waye shekara 5? 2016 fa na ce fa. 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Shekara 5 ba? Eh? Shekara 5 ba? To gashi na akuma aina yayi? A BRTV ya je yayi. To su yan BRTV yasa ba sa gayata mu ne wai? Mu je mu wasa su gani. Yau wanzu wani shekara 5 yi mutum ya kafiri ne har yanzu. A nan ya ce wai Ibn Taymiyyah Ali duk inda ya je bai zuwa da nasara sai da kaskance yake zuwa. Kawo gurin ga 50,000. Sai na Ali yana neman sarauta akai akai, shi kawai riyasa yake nema, kawo gurin ga 50,000. Sai na Ali yana son mulki sosai, in ji wai Ibn Taymiyyah fa, kawo gurin 50,000. Sai na Usman son duniya kawai yake, son kuɗi ne kawai a gaban sai na Usman, wai in ji Ibn Taymiyyah, kawo gurin ga 50,000. Sai na Abubakar ya musulunta yana soho bai san me zai faɗa ba. Kuma ba littafin ba haka bane. A littafin ba haka bane. A littafin sai na Abubakar ya musulunta a babba ya san me yake faɗi.
Amma sai na Ali ka a karmi musulunta. Sanda yake raddi ga wani shi ya faɗi wannan magana, amma su cewa suka yi wai ya ce sai na Abubakar ya musulunta a babba, bai san me yake faɗa ba. To ga gurin, ga 50,000. Ka ce wai Ibnu Taymiya ya ce Allah yana sauka daga kan al'arshi zuwa saman duniya, kamar yadda shi Ibnu Taymiyan ya gwada wai yake sauka akan membari, har ya gwada mutane haka yake sauka, ya ce ka gurin, ga 50,000. Ka ce sai na Ibnu Taymiya kai ya ce wai Allah yana zama akan al'arshi kamar yadda wai shi Ibnu Taymiya yake zaune akan kujera, haka ya gwada wa mutane, ka wurin, ga 50,000. Ka ce wai sai na Ali ya keɓance wa Allah deadline na mutuwa. Sai na Ibnu Taymiya kai, Ibnu Taymiya wai ya keɓance wa Allah deadline din mutuwa, ka wurin, ga 50,000. Ibnu Taymiya ya ce Allah yana gudu irin gudun mutane, ka wurin, ga 50,000. Ire-iren wannan fa nake gaya muku burjik a nan, har mazargi lawarje shi ne mazargi ba, wane ne wane ne, turm gashi ya fada. Kaga kuma yana riƙe da me a hannunsa? Qur'ani ba. Sai da ku in haka ba ku gani ne, zai rantsa da Qur'ani ne, zai ce abun da ya faɗan wallahi haka ne, in ba haka ba Allah ya Qur'ani ya gan shi. Bari bari a zai gan shi mai kyau ma, Allah yana wasa ne. Da kanuri yake fada, bari in kunna ku ji da kanuri yake fada. Bari zan aje muku su kan yayi wannan ne. Mayar, zan mayar baya. Abun ne ka san mu yana kona mana rai sosai. Sulin bana. Baya fita yadda nake so fita wallahi. Wallahi sai kar kuka yi faturan kwalloko. Ya yi ta lissafi, ya rantse Qur'ani a hannun sannan. Yanzu muna jin auna zai gama, za su yana za su gama da Qur'ani nan. To kaga wannan, kaga wanda ya kira ko? Kun ga wanda ya kira ko? Akwai nan wani kai kuwa? A bari in kara fada, bari in kara fada. 070 48 45 38 20. Shi ne numban kira din, 070 48 45 38 20. Wasu kira ba kuma kaga ban tabo nan ba ma, ban tabo maganan da yake tuhumansa da shi ba. Kuma ba wanda ya kira ya ce abin da ya fada ko kuskure ne masu fada, sun ki su fada, wahami ne masu ki su fada. Ai ba abin da suka kira suka fada, kuma haka ba sa kira, ba sa kira. Kuma ba su me yasa sun saurara ba ni ɗin nan wallahi. Allah da yanzu da wani guri da wani abu daban da yanzu sun kira, amma sun san ni din yawwa. Wanda ya kira kamar yana kusa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Suleiman Barnda. Hello. Shiru kenan kenan. To yanzu wannan abubuwan muka lissafa mun cika baki har ana ɗauka social media, ga jama'a burjik.
Ga mala'ikun Allah a gefe na, hadda na sa kuɗi. Ga duk wannan abun da ka fada gaba da a littafin kakab a duniya babu. Shi mantawa kai ka fada, ko da gangan ka fada, ko kuskure ne, ko wahami ne, ko kage ne, ko buhutan ne, ko kazafi ne, ko kariya ne? Ba komai yasa na yi hakan ba jama'a, so nake al'umma su gane me ke tafiya ne. Wallahi buƙata ta kenan, a san fa abun ba haka ba ne ba fa. Ku gane wani yadda yake tafiya fa. Abun fa ba haka ba ne ba fa, wallahi ba haka ba ne. So da yawa yana ce wai me yasa ba wai barar rubuta wasiƙa ba, yana neman shi da mukabala. To shi ne rubuta mana shi, sai mun rubuta ne. Yanzu idan almajasa duk yana sanda suka zo gurin ka, sai su yi maka wai ka rubuta kakawon kai masa. A kusan da ya kawo wani ya zo ya ga mana ce ka je ya baka kakao. Wai su kullum wai kai dai ka rubuta ka bashi. Shi ya aiko mana, yana tsoro ne cewa kullum shi ma kullum haka yake, wai su zo na a gabana, su zo na a gaba. Kai baka zama gaban su ne? Ka zo mana gaban su kai din. Haka baka zama gaban su ba. Sannan na uku, yau shekara ta shekaru ma zan ce maka a garin nan ban ga wanda zai ya yi ba, ban ga wanda zai zo na gabana ba, ban ga da wani dan izala ba daga nan zuwa bakin ruwa. Ni ba bakin ruwa ba, nan ga Ramat Polytechnic. Wallahi ba bakin ruwa ba, kaga teku yake magana yana ga bakin ruwan. To ni Ramat Polytechnic ne kawai na faɗa kace wa yaro ƙarami ne. Ha, ana harkan yaro a addini ne? A addini akwai harkan yaro, Mala Abubakar? A addini kala Allahu kala. A majalisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama babu wanda yake da ƙarancin shekaru sai na Ibn Umar. Ga Abubakar, ga Umar, ga ma'aiki, ga saura a wajen. Sai annabi ya yi tambaya, ya ce ku ban misalin wata itaciya take kama da mumini, doguwa ce, ɗayanta akwai daɗin ci kaza kaza. Sai annabi ya lissafa itacen, a gaya masa wani itace ne. Kowa ya yi shiru, wani ya camki wani abu, wani ya camki wani abu. Ibn Umar yana nan gurin yake magana, kuma shi ya san wace itaciya ce. Sanda aka wase sai yake gaya shi da baban shi fa, yake ce baban shi, sanda annabi ya tambaya, wallahi na san bishiyar dabino ce, na san bishiyar dabino ce. Da wa yake magana yanzu? Da babansa. Baban lokacin ya amsa, amma cewa ya me yasa baka amsa ba? Yace ya zan amsa? Abubakar yana nan bai yayi shiru, kai kana nan kai shiru, ya zan amsa? Yace so nake wallahi da ka amsa mun zan ji farin ciki. Ka duba, uba yake ga ɗansa, da ka amsa da zan ji farin ciki. Ana magana yaro a addini ne? Kuma amma yaro ne, na yadda mani yaron ne, kuma yaro ne ma wallahi, ga na jini a jika garam gam, yaron ne. Amma ba cewa kai ba wai ko me wannan wani ya gaya mana ne, kwikwiyo. Yawa, kwikwiyo da wani ya gaya mana, ya ce wai ko kwikwiyo ne in dan izala ne, ko kwikwiyo ne idan ya tabo su zai gan shi a kofan gidansu. Haka ya faɗa. Ya ce kuma mun bi su gida gida ba su amsa ba. To ni ai na fi kwikwiyon yanzu ai ko na to ka bar ma kwikwiyon, ni kwikwiyon ne a bisa to kuma fita. To ni bar ma kai kayi girma ka zauna a gidanku, ba ka da wakili ne? Ba ka da wanda ka amuntu da shi ne? Ka ce wannan in an kara shi ne aka kayar, in an kama shi ne aka kama, ka turo shi mana ya zo aka rawa kalla ha ko ya hau mana ga net a sama ya kwanta gidansa yana shan fanka, amma hau net duniya tana ganin ka. Ko hau ka duba. To ni yanzu ka farka aje wani abu ka ce ku hau, wallahi zan hau. Ye su aje wani abu su ce abu kaza nan da wani ya hau, wa rabbil kaaba zan hau. So hak su aje, su aje. Sai ku gane ku ƴan Maiduguri abun ba haka ba ne. To ana ke gane gaskiya. Yanzu wancan ƙofa an riga an toshe ta, ƙofa wai mu nemi mukabala, wai mu zo ko ya zo, an toshe gurin yanzu. Yau shekara nawa ana magana, ana magana na garin nan? Yau shekara nawa? Shekara kusan 20 ana magana mukabala. Yau shekara 20 ana magana, an yi mukabala? To saboda haka mun toshe ƙofar nan. Yanzu akwai sabon ƙofa ta global world. Ba yanzu ba ka zauna ba masa yan tafi ba, ai za a yi rikici, kara za a yi rikici, gwamnati ta baku, gwamnati wai take baku benu, ta baku tayin, ta baku kaza, mun yafe wa gwamnatin ta riƙe abunta. Hau sama.
Hausa ma. Ina ruwa na babana. Hausa ma. Abu da zan rufe a kai shine godiya ta musamman da jinjinawa bayan na yawa Allah subhanahu wa ta'ala, bayan na yawa ma'aiki salati sallallahu alaihi wasallam, ina yawa malamai na wannan godiya da jinjina. Wannan kujerar da nake zaune nake wannan magana nake raddi ɗin nan, kujera kaɗan, kujera ba da juma ba kaɗan, akwai shugabanni za su na nan su yi raddin nan tan kaɗan ba da yawa ba. Malaman za su zauna a nan, wallahi su yi comment mai kyau ka kalla. In ni yaro ne to ka jira sanda shugabannin za su zo sai ka ca baki ka, amma lokacin ma ina nan nima ina nan, wallahi kana jehowa zan jeho maka, wallahi ina nan. Amma lalle akwai, na tabbata akwai shugabanni malamai na suna zuwa a nan gaban ba da jimawa ba. To irin malaman sun ina musu godiya da jinjina. Sannan sun ba da goyon baya 100% akan cewa wannan usulubi ta da'awa a yi shi, a wayar da al'umma shubhan da aka dasa, a wayar da al'umma bala'in da aka dasa na addini, a wayar da al'umma duk abin da ake akwai a littafi a faɗa. Good. To na samu wannan command daga malamai, na samu wannan daman daga shugabanni na, saboda haka na dinga bankaɗawa kenan. Yanzu zan ba ku shawara ku hau kan shafin Al'ilmu Zinatul Fata. Ba kullum ba ne a nan muke yi, ba kullum ba ne, ba kullum ba ne. Zan yi zauna a gidana ina yin live, saboda haka ku nemi shafin kawai ku yi liking. Ba kullum ba ne nan. Yanzu kila gobe, kila Juma'a ko wani daban, amma ba a nan ba ne za yi. Hawa kawai zan yi waso. Saboda haka ku yi liking din wannan shafin Al'ilmu Zinatul Fata. A nan ne za ku gane me ke tafiya. Kuma na faɗa sati na gabata, in akwai wata shubuhan da ya dan karkata muku hankali ya faɗa ko sun faɗa, ku tura mu. Ku tura mu ta WhatsApp, ku tura mu ko ta ina ne ma ku tura mu, ku ce ga abu da ke tafiya. In muka ga mun shafi, ya shafi akidar mu, ya shafi shugabannin addinin mu, to za mu mai da jama'a a mu'amala ta yau da kullum muna ba ruwa mu wannan su je su gama abun su. Amma in ya shafi akida, in ya shafi malaman mu, kai tsaye zan mayar ne kam. Ko kun gane? To muna da alkawari na cewa duk sanda muka zo na muhadara muna ba da sibika. In akwai wanda yake da dan shubuha game da wannan abu da muka faɗa, topic da muka yi yanzu, ko musamman akwai wanda ma ya zo don wannan da ya sa baki, ko akwai wanda yake so ya dan sokaci, ga sibika za mu aika masa don tattauna na addini, ya faɗa, ya fahimtar ko mu fahimtar. In akwai, in akwai. Na? Ishara?
Bishara la hawar kawtijela beji la be malum la Tijaniya shima kura wala wa jindo bara da wa de su lan gana kam so do.
Bayan de sarwar fanza. Bayan de fanza. Bayan de gai bayan de da Hausa. Yi magana.
Abin da yake faɗan ba bai kamata a maimaita shi a nan ba, sai dai an samu dama daga malam. Amma dai abin da nake jan hankali ɗan ɗalibai, ɗan uwana, ba na nan nake magana ba, ɗan wayanda suke bin su, amma su ma ya kamata su kula, su duba wani maganganun da wannan mutum yake yi, sun san maganar ƙarya ne, amma ba su wurin Allah a ciki. Ba ya kamata kowa ya gane ga gaskiya inda yake a bi ta ba. Duk yadda an gane ƙarya, a barta a tafi, amma duk da haka an san ƙarya ne saboda son zuciya ne. Ina so ne su ji tsoron Allah, su bar son zuciya daga malam da har zuwa ɗalibai ne. Shi ne ya abin da zan yi tsokaci a ba abin da ya faɗa da ya shi.
Wato sun yi haidi da wani abu kenan. Akwai abu sun yi haidi bai kamata su fada ba ne. Amma ya ce bishara ne, na ga ya fara bishara ya sai ya yi haidin.
A abin da malam da mai na gan tura masa ya gani, batun Sarki Zaki da ya fita ya yi magana, ko an tura masa wannan bidiyon?
Ba bai gane ba.
Na Sarki Zaki ya ce malaman su na Tijjaniya, ya ce shi ma ɗan ɗariƙa ne, amma an hayyace su. Bidiyo na Sarki Zaki ne.
Ni ɗan ɗariƙa ne, amma ɗariƙan da muke yi a yanzu nan a cikin 100%, 100% ɗariƙan da suke yi Suna kafirci, suna fita kan hanyar addinin Islama, suna cikin
Wannan na ga yana yawa. Na ga yana yawa amma ban karanta ba. Ok. Akwai mai bayani?
Shine kawai Allah ya shirye su.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya daura su kan tafarki wanda ake tafiya kan daidai. Dan ni na taɓa yin magana da ɗansa na cikinsa, yana ce ɗan Izala, na ce masa ma'anar Izala ma ce bai sani. Kuma wannan ba wai yana faɗa ne wai a kamar bai sani ɗin ba ne, a iya yanda na tura shi wani wuri. Da fatan mu Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
Amin ya rabbal.
Assalamu alaikum.
Akwai wani mai bayan, na ga wani ya daga hannu a can. Me ka masa? Kafin da rabi ma za mu kai 8:30. Me ka masa gashi can?
Ni tambaya nake.
Bismillah, bismillah, ba da.
Menene hukuncin wanda ya kafirta mutumin da ba kafiri ba?
Na wannan tambayan da mutum ya kafirta don wansa ba tare da hujja ba. Haka ne shi tambaya nasa ko? Sheikh Atom hafizahullahu wara'ahu, jiya da daddare, jiyawar yanzu yana da muhadara masallacinsa jiyawar yanzu. To ya faɗi maganganu guda uku da sun kwantar da rai. To guda ɗayan akwai wannan a ciki. Guda ɗayan akwai wannan a ciki na cewa mutum ya kafirta dan uwansa ba da hujja ba, to kalmar nan yana jumping ya dawo kan wanda ya faɗa. Idan zaran ka ce wane kafiri ne, ka tabbata aya ta riga ka, ka tabbata hadisi ya riga ka. In ba haka ba, annabi ya ce jumping yake kalmar. In ta ga ta kunkure ƙofar mutumin ba kafiri ba ne, tana jumping to kuma kan wanda ya faɗa. Saboda ka sake harce ka ce wane kafiri ne, ka san zaka faɗa gaban Allah kafin ka gaya masa kafiri ne. Abu ne mai illa, matuƙar illa. Akwai taramuni mu kiyaye harcen mu. Akwai wani mai kama sa su ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina da wani ɗan bayani ne kaɗan. Da can can baya, shekarun baya da suka wuce, akwai wani alkawari da muka yi da su wanda malam bai sani ba, jama'a bai sani ba. Kuma abin ya zo ya kure ni, na ga na bari haka na zo na baki wani ma kare je. Wato lokacin da na tare da su, akwai ɗakin da za ka shiga cikin gidansu ba tare da za ka kama sunan Allah ba, ba bismillah. Akwai ruwan da za su baka ka sha kuma a cikin kofi ba tare da sai ka yi bismillah ba. To malam a kiyaye wannan, ya kure da na magana, malam kuma bai san da haka ba. Wannan nemi shaida ma ya faru da ni tabbas. Kowa ya kiyaye, ya san malamin da zai a samu.
Ina da tambaya kai ka bashi ka bashi. Ya kai ka basu, me ka fahimta ka basu?
Ni ba tare da jimawa ba na zo ne muhadaran a kasuwan Gambaro.
Nawa?
Eh, a kasuwan Gambaro. Ya ce to bari in zo in ji me yake tafiya nan. Da na zo na ji a ranar kayan bayani game da akan laya da sauransu. Na ga abu da nake da da yanzu ɗin kusan in ce ma akwai da babu ne kawai.
Allahu akbar.
Na zo na fahimci gaskiya tun a ranar. To ina following na karatu gare sosai har ga Allah. Ni dai na je na samu shak babu nan Gambo Chadi. Na mishi bayani, ya ce wannan abu duk ya riga da ya wuce, in ka tuba ka koma ga Allah shikenan. Yawa.
Alhamdulillah. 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 Wato abin da yake faruwa yana zuwa. Ko da anan akan shi na saya na cire yawan duniya. Ko da akan shekara na saya na cire yawan duniya. Don annabi cewa la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humrin na'am. In ba ku manta ba, kusa na magana a unguwa kan cewa ina da wani zama ne na zan gayyaci irin mutanen da suka dawo sunna a dalilina. Har na faɗi haka lokacin ban samu na yi muhadaran ba. Akwai su burjai, akwai su da yawa, don na san mutum sun fi 100 wanda suka dawo sunna dalilina. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Daga kai na ga za mu rufe. Ga wani ma, ka tashi ka saya, tashi ka saya, tashi ka saya. Wannan ma dalilin na dawo sunna. Kuma shine shi yanzu haka bayan ya dawo sunna ma yana taimaka ne sallan tarawih. Kuma shi da kace yanzu mayaki ne ga yana yakan bida. Ka zauna. Kai maka tashi. Shi ma wannan dalilin ya dawo sunna, alhamdulillah. Ba fariya ba ne. Yi zaman ka, tashi malam.
Shi yasa nake ga muku in zan tayar wallahi da yawa ne.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wari loktu doni kuma kambe loktu ndo so kam la nojin no walja suro kamma nonimin yedin kamma ngai ngai nonimin hal so awon so kam ni isu karnu kara isu kam ko nar walja sai kakadin da kara so awla so dan na sha nonimin. Kamma nonimin walja malam la jiri ngai sha kambe lanzana so awla so Allah ngai sha nonimin sai kakari an walja. Chaman am doni andiya kozana kuma lezana ngawe karnu kurundo kozana duk so. Futu bara andi sallallahu alaihi wasallam andiro tarihin za sanna Allah no sai anoye. Kuma Ibn Taymiyyah kalanzu rahmatullahi alaihi futu malamai andiro kirazana andiro futu awazana duk so sai ya kakadin soro Allah do andiro gulala. Cha kakadin soro andiro gulzai ma nonye mbasha. Shin shi Ibn Taymiyyah kalanzu ye shinduro kakada littafiya duk so nupsi rolo ma shi ma shan duwar no yambo. Are suku kamma kakadi andiro waljin yaro no yambo. Cha Ibn Taymiyyah de kakadin zuma falma bayai. Saudiya ro leziyaro Ibn Taymiyyah ra malum la malum ngero no te. Wuru tara Kanuri ro amma Saudiya lan katambuko fi harat Rusaifa lan katambuko mana kura bode hara ni nguro de. Are suku duk len miya kumar na la jiri ngai jiri tawzi sada sadin so awla so be Ibn Taymiyyah su musamman no baksana na. Allah Saudiya i zawro Ibn Taymiyyah no ran. Kuru Allah ndo Ibn Taymiyyah ra ndu hollo no min amma Ibn Taymiyyah nam zortu so awla so ar duk so shigi. Futu malama andiro bayan sanna lero kakari azar walti mana malamaiya Allah walti yaro shandro ne. Ala andiya wo so kuma ni. Ala kumande karunden kamla kamzu kozna ma. Kurundo fulan kamza kozna ma karunden tarwa saya bulete awla so bara kumande ala andiya so. Ala kumande andiya so mo adin kal musulmi. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.
Masha Allah. Sai mu fatiha. Allah ya ganarwa wanda yake bukatar neman gaskiya, ya ganar masa da gaskiya. Duk wanda yake neman al'umma Maiduguri da shiriya, Allah ya masa muwafaka, ya taimake shi, ya karfafe shi. Duk wanda yake neman al'umma Maiduguri da tashin hankali da gurbata musu addini, Allah ya ganar da shi mai ganuwa ne. Allah ya shirya da shi mai shiryuwa ne. In ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah ya sa shamaki a tsakaninsa. Na. Na? Ok, abin da ya faɗa ya ce in brief in faɗa da Hausa. Cewa ya ce ana iya sanin mutum ne da littafinsa, ba da bakin wani ne za a gane wane ne wannan ɗin ba. Ya ce Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ba ma shi kare ba ma, ko da ma sahabai da sauransu, sai da aka karanta littafi tukuna muka gane su wane ne. Ya ce ba za ka san Ibn Taymiyyah malami ne ba sai ka je Saudiya. Ya ce shi ɗin Kano ne amma Saudiya ya girma. Anguwan da yake rayuwa anguwan, ya ce akwai guri musamman da aka sa sunan Ibn Taymiyyah. Ya ce sai ka je Saudiya za ka san ana son Ibn Taymiyyah kuma za ka san shi malami ne. Saboda haka ya ce ba a gane mutum da bakin wani, ana gane mutum ne a littafin da shi ya wallafa da kansa. Wannan magana ta kuma hakan ne, gaskiya ne. Ana sanin mutum ne a littafin da ya wallafa da kansa. Kaga yanzu wannan Ibn Taymiyyah shi ya wallafa da kansa. Ka gane, to kana sanin sa ne a cikin littafin da shi ya wallafa, ba wannan wani ba ne zaka ɗauko ka ce wani kaza ne. Wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.